Hamis. Wai Hamis, ya na ganka a zaune haka kamar baka da lafiya, kuma kai mai lafiya na san ka.
Sa'idu, a wani yanayi ne ma ba ka gani ba? A wani yanayi ne ma ba za ka gani ba? Irin halin da na samu kaina a ciki ga baki ɗaya ya dugunzuma min rayuwa. Ai ni da na san al'amarin haka yake, ai da ban janyo ta kusa da ni ba.
Gaskiya ne. To bari in gaya maka gaskiya. Wallahi tallahi rayuwarka tana cikin haɗari. Matuƙar a ce da mace ɗaya za ka zauna. Baka ji labarin yadda ake faɗa ba wai mai mata ɗaya aminin goro? An ba da wani labari wai masu mata sun zo sun taru a gurin. Mai mata huɗu ya tashi ya kirari ya kirari. Mai mata uku ma ya kirarinsa. Mai mata biyu shi ma ya tashi ya yi. Mai mata ɗaya na tashi sai gauro ya riƙe shi ya ce kana tashi ni ma tashi zan. Ya kake ji in kai ne a gurin?
Amma ni gaskiya ana mun gashin kuma abin da ake mun ban da daɗi, kuma a ce mutum bai da bakin magana.
Bari in gaya maka gaskiya, ka tashi tsaye ka je ka nemo wata matar ka ƙara aure. Matuƙar za ka ƙara aure to ta nan fa za ka gane cewar wace ce take son ka. Ka dinga ganin soyayya kala kala. Kai bari in gaya, ina mai tabbatar ma da wani sabon competition za ka gani suna yi. Gasa iri iri ka dinga ganin ta kenan.
Amma na ji daɗin zuwan ka wallahi. Na ji to ai abin ne ya daɗe yana damuna, na kasa samun shanyo bakin da.
Lamarin abin ne ka san sai a hankali. So kawai idan kai hakan za ka samu ka zauna lafiya ka ji ka sauyi.
A insha Allah abin da za a yi kenan. Insha Allah. Ba wani abu ba ne.
Amarya, amarya. Sannan mutuwa. Ashe kina kusa.
Sanan munafikin Allah ta'ala. Wato ka shigo har gidan nawa kana zige mijin nawa ya ƙara aure, ko kunya ma baka jin ko tsoro ka ji irin saurare ko wani abu?
A'a, labari nake bashi.
Labaru. Ka ji ko? To buɗe kunnuwanka da kyau, ina so ka ji wannan. Gidan nan daga ni sai ƴaƴana sai mijina, kuma kada na ƙara ganin ka a gidan nan, na gaya maka.
Habiba, Sa'idu ne ba.
Ai ko Sa'ida ce sai ta bar gidan nan. Saboda haka ina son ka da ka umarce shi yanzu nan ya tashi ya bar falon nan.
A Sa'idu. Ya jika to shi. To,
Sai na zagayo ke.
Barin taka ma.
Ka taka mai ka je ina. Na taka ma kai.
To shi kenan. Kin yi min daidai. Wallahi kin min daidai tare da kika yi haka. Irin wani zagayo, zagayo, zagayo ki, zagayo ki.
Sai cin nama na kuke.
Eh,
Kuna maza kuna wuna.
Ai ina sane tarko na ɗana mar. Ai na ɗauka daga baya mara ki sako hannu ki samu iya shege ki kwaɗa. Ya dame ni.
Haka iya sauraren shi kana jin abin da yake faɗa?
Ni shigo shigo ba zurfi ne masa. Da wai ya bai san yadda kike a zuciyata ba ne ya zo ki ga wannan zancen. Ya ɗauka ni gara ne.
Lallukan nan da suka.
Duk ya bata su ko? Aikin banza, aikin kawai. Na da shi wani sake dawowa ba. Kin mun maganin sa. Allah mai iko kai, Allah ba ki kai tunani. Ni ga inda kika ci kunu kuwa kamar da ne za ta kama ni.
Mama di mama. Mama di mama. Yaushe kika zo mama na?
A wani irin yaushe na zo? Na fi minti 30 a gidan nan. Sallama duniyar nan na yi. Ashe kina ma ciki?
Wallahi ina dan kwanciya sai bacci ya ɗauke ni, kin san AC.
A dole a ji sanyi, a ji sanyin AC a yi bacci.
Na zuwa.
Ina ma an daɗe ba a saba ba. Gida babu an yi boko a gidan zana? Dole a yi.
Mama di mama. Mama na, mama na, ga ruwa ba a sha ko? Lafiya wata na.
Ki sha a hankula, ki sai yana da sanyi, zai iya kashe miki haƙori. Haƙorin tsufa.
Ne ɗin kan kashe haƙorin tsufa. To tun ba haifi uwar mai fiyo watan ba ma na san wannan ruwan. Jin gaya miki balle ke. Yaushe kika san wannan? Yaushe kika san wannan ruwan? Ni za ki kawo wannan ruwan? Ni za ki wulaƙanci ki kama ruwa a hannu ruwa ƙwaya ɗaya a hannu kuma fiyo wata? Ni za ki gaya wancan ruwan sanyi?
Ya haka baba, daga zuwa ki wani haƙiƙi ce min. Ni ba na so na tashi daga bacci. Sannu da zuwa, ya aka yi mama?
Saratu.
Ha, come on, zauna a nan. Ina wuni mama?
Lafiya da ina gajiya. Ya hajiya Zula.
Sa'adatu, kai ki ɓata kayan ki koma ki zauna a kan kujera. Zauna a nan. Ina zuwa. Ya aka yi ya baki kuma mun waya ba za ki zo. Ai sai miki koyi
Nake son da miki. Ki zauna.
Mama ya gida?
Lafiya.
Oh, ya aka yi? Ya baki kira da bana za ki zo.
Ai ba ta kawai na yi ne.
Sannu fa da zuwa. Na ji daɗin gani. Sha sha sha. Kin san yau akwai hira. Dole ma har ɗaki za mu je mu zauna mu sha hira. Kin san ɗaki akwai AC. Mama shi ki tafi.
Korata kike? Gidanki ne take korata? Na ce gidanki ne ko gidanku ne?
Za mu ɗan yi magana ne na 'yan mata, kin zauna mana.
Yayi. Amma dai gidan ɗana ne ko? To shi kenan. Ba dole tafi ba? Ina na saba ganin ruwan roba da lemo a kwalba? Ai kin ga da tafi. Dama duk mutumin da ya saba tsiya, ɗan talaka, jikan talaka talau, dole ya maka wulaƙanci.
Ni fa ba na son cin fuska.
An ci fuskar taki mara kunya fitsararriya. Ba dai da Hamisu kike takama ba? Ɗan nawa? Ɗana a gidana, a gidan ɗana? Kike mun wannan wulaƙancin? To zai zo ya same ni.
Ga shi kyasha a hannu. A'a, me na miki? Daga baki fiye wata?
Ba za a sha fiye watan ba. Hakke ba kin san wata fiye wata?
Mama dan Allah ki haƙuri.
Mara kunya banza, mara kunya wofi, fitsararriya. Ke ce wunci ɗin. Eh.
Ki tafi mana mama, za mu yi hirar duniya na 'yan mata.
A'a, ba hirar duniya za ku ba, hirar lahira za ki. Wallahi ki kiyaye ni. Sai in daka ki ni ba abin da ya min zafi. Fara Hamisun zai zo ya samu. Ba za ki minti 5 a cikin gidan nan ba sai na sa ya kore. Ba dai ta maki ba kenan?
Ba ki kenan ba sai kin taka hace, kin san nan GRA ne. Na baki a falo, sorry. Ko mu je mu je mu je mu je mu je uwar daka. Mu sha hira ki sha AC.
Yawwa.
Ina kuma za ka je? Ka ce yau ba inda za ka je kuma na ka ci kwalliya, ina za ka?
Kwarai da gaske, wannan kwalliya ce na miki taki ke kaɗai domin ki ta kallo har sai kin ce kin kosa.
To zo ka zauna.
To shi ke.
Baki biyu, baki biyu.
To, bayan zaman kuma sai me?
Ina so ka bani labari mai daɗi irin na jiya.
To, amma akwai abu ɗaya. Ba za ki samu labarin nan na Afirka ba sai dai na gida Najeriya.
Ai duk ɗaya ne, ina jin ka, bismillah.
Assalamu alaikum. Na, Hajiya ina wuni? Lafiya. To, ga nan zuwa. Eh, ga nan zuwa.
Lafiya?
Hajiya ce ba take son gani na. Idan kuma kin ce ba zan ba kin ga sai na kura.
A'a. Kai ma dai akwai son jan magana wallahi. Me wani kaka je kuma? Ka je mana.
To ai a'a, ai umarnin ki shine abin bi yanzu ai.
Kai ga da.
Baki biyu. Baki biyu.
Lafiya na kanke yanzu da ranar nan ko yadda ki mantuwa ta yi ne.
A ta bata manta komai ba, Hajiya Zulai. Ni ce dai na ce gara in taso, na san ba za ta yi bayani duka ba. Abin da muka yi da ita kuma mun yi magana da ita sosai ta fahimta kuma ta aminta.
Ai ko ina tabbatar miki tana shigowa gidan nan ta kora min bayani duk yadda kuka yi.
Shi au ta gaya miki komai da aka yi.
Bugu da ƙari kuma bayan ta gama min bayanin na yana aike ta tana fita sai ga musu.
Eh. Au ya zo?
Wallahi sai ya shigo. Na ce to kaji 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 ba yadda aka yi.
Eh.
Wallahi yaron nan da yake ɗan arziki ne. Ko musu bai amince.
Shi kenan. To alhamdulillah. To tunda an riga ai ya aminta shi ta ma ta amince. To ai alhamdulillah komai yayi.
Eh. Eh.
To shi kenan. To yanzu abin da nake so.
Wallahi.
Yaya za mu yi magana shirye-shiryen biki?
To in banda abinki hajiya mama, gidan maza ai soke da shirye-shirye. Shirye ai na gurin ku.
Haka.
Ai sai yanda kika yanke hukunci, kin ga yarinyar nan ma dai tana gurin ki a taƙaice. Yanzu duk abin da kika yanke kawai da shi za a yi aiki.
To shi kenan, to ba damuwa. To yanzu abin da za a yi.
Wallahi. To.
Ina ga nan dai da sati 2.
Hajiya mama an gama. Yana ai.
A shirya kawai a komai da komai a gama a wuce wurin.
To ai shi kenan ma.
Eh alhamdulillah.
Kin ga haka ya daidai.
Shi kenan.
Ubangiji ya ara mana numfashi.
Amin dan Nabi Rahmatu, amin amin.
Yi muka gani shi kenan lokaci ya yi.
To ba damuwa, Allah ya yarda haka za a yi.
To madalla.
A'a, ƙawata ƙawata. Ni fa kin ga gaskiya zan yi fushi da ke. Kullum sai ki dinga samun rana za ki zo sai in ji shiru. Ni kin ga ba wannan ba, kina bani magani shikenan ni ba zan ƙara da miki kuma a waya. Dan Allah ki zo mana yau. A ni gaskiya ki zo yau ki kawo mu. To shikenan. Gobe kin tabbata za ki zo? Ba na so ne in ta jiran ki ba. To shikenan. Sai kin zo. Aha. Zai ji.
To dama abin da ya sa na kira ka.
Eh.
Na kira ka ne in gaya maka. Mun riga mun gama shiri ni da Hajiya Zulai.
To.
Magana auren nan.
To.
Mun sa rana sati 2 masu zuwa za a yi bikin nan.
Eh, to alhamdulillah.
Don haka sai ka shishirya duk abubuwan da za ka shishirya nan da sati 2 ko?
Ai mama ni kaina hakan abin ya mun daɗi.
Alhamdulillah.
Na ji daɗi sati biyun da kuka saka.
Ya kuwa ai shi ne. Eh.
Amma fa an yi tunani.
Yawwa.
To amma mama akwai wani hanzari ba gudu ba.
Kamar me ba?
Ta Habiba saboda yanda zan na gaya mata zancen. To shine ya kike ganin za a yi?
Me? Lalle ka zama lusari. Lalle da gaske abin da nake gani din haka ne.
A
Wato Habiba ta riga ta mallake ka ta shirya ka ka zama mijinta ce.
a
Har sai ka da yau za ka gaya wa Habiba aure. Ka gaya mata nan da sati 2 za ka yi aure.
kai tsaye?
To da kai kwance za ka gaya mata? Ya?
A babu wani abu.
To. To.
Yanzu to mama a kamar yau din zan gaya mata ko kuma sai abin ya zo da.
Kai ka sani ko ka gaya mata yau ko ka gaya mata gobe ko ma kar ka gaya mata wannan kai ka shafa. Mu dai nan da sati 2 ba za mu fasa yi wannan aure ba in muna raye.
A ba sai an mata ba.
To.
Ba sai an mata ba.
Dama kar in kuskura in ji wannan lokaci ya riga ya abin nan. Ka gaya mata kawai direct.
To shi kenan.
Aure zan yi nan da sati 2.
To shi To idan na koma yanzu ko kuma
Shikenan. Duk yadda ka gani, duk yadda ta yi maka daidai.
To.
Matsoraci mijinta ce. Ta riga ta mallake ka ta shanye ka tsoron da ma kake ji.
To shi kenan. Tashi bari mu je.
To, da shi kenan. Haka jin wani abu.
Ina jin ki Sa'adatu.
Dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi abubuwan ne suka zo min gaba ɗaya A cakuɗe. Shi yasa ma kika ga ban yi miki magana ba.
Aikin bani mamaki. A ce wai zaki aure ki rasa ranar da zaki gaya mun wai sai yau. Haba, idan aminantakan da kike tsakanina ni da ke?
Dan Allah ƙawata ki yi haƙuri, dan Allah.
To ya na iya da ke? Yanzu wa'insu irin anko ne kika fito da su?
Eh to, ankon dai kala uku ne.
To.
Akwai pink, akwai fari, sannan kuma akwai black. Shi pink ɗin za a sa shi da rana, farin kuma za a sa shi da yamma, baƙin kuma za a riƙa amarya da shi.
Baƙi kuma?
Ina nufin combination.
Oh.
Ba wa
A'a, wa alaikum
A'a. Manyan baƙi muka yi, su Sa'adatu ɗan albarka? Eh?
Ina yi?
Sa'adatu amarya.
Ina gajiya? Sannu. Yawwa.
Kaga wannan babban mai kirkin. Wai ka rasa ran da za ta gaya mu za ta yi aure wai sai yau, sanda aka kusa bikin.
To babu dai komai tunda dai ta zo kuma ta faɗa miki. Ai sai ya wuce, a yi haƙuri.
To shi na tashi na tafi.
Za dai ka yi anko ko?
Anko nawa?
A'a, ki tafi ki je ina kuma.
Ko nawa ne zan miki? Ki je ki aiwatar da abin da za ki.
A barar raka ki.
To ko kala nawa ne dai zan miki? Uku ne ko huɗu?
Kala nawa ne ma?
Uku? To babu komai. Ba komai ya bi ba.
Bari raka ta.
To shi ke rakata.
Baki biyu.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ya na ga ka zauna a nan gurin baka shiga daga ciki ba.
Ai akwai muhimman batutuwa da nake so mu tattauna ne wanda kuma ba na son wasu daga ciki ɗin su ji me zan ambata. Shi ya sa ma ni na fi son nan ɗin.
Gaskiya ne. To ya ƙawata take?
Ah, ƙawarki tana nan tana jiran zuwanki.
Tana jiran zuwa na? Ka ce akwai rigima a cikin gidan da nake
Wani rigima? In ban da mafarkin kwanciya hankali, samun annashuwa da farin ciki. Ai babu, ai baki san wani abu ba. Ai wannan haɗi da Umma ta gaya min ni na ji daɗinsa sosai. Saboda akwai abubuwa matsaloli da nake tunanin zuwanki zai warware min. Shi ya sa na amsa na kuma ce na gode kuma na yi murna da wannan haɗin da ta yi.
Kada fa ka zuga ni da yawa, ka yi tunanin ko zan iya warware maka matsalolin cikin gidanka.
Sosai kuwa, sosai kuwa Sa'adatu. Kin ga akwai abubuwa muhimmai guda uku da nake fata da yaƙinin cewa in kin shigo ni fa mun riga mun yi haihata haihata da su. Na farko, na samu labarin ke gwana ce a ɓangaren girki. Abinci na gida da na waje ba wanda baki ƙware ba a kai. To ina so kullum ya zama na yawuna in dai an tashi sai dai ya rinka tsinkewa. Ƙanshi yana cika min cikin kunnuwata da ƙwaƙwalwata. Ɗanɗano a ce sai dai na ji wannan da na ji wannan na ji wannan na ji wannan. Na biyu akwai maganar iya kwalliya. Sa sutura, ƙwalisa da ado. Wannan ke ma baki da na biyu a wannan ɓangaren. Ina so in ga zahiri a tabbatar min da haka. Ko don me? Ko don idanuna su warke. Na uku, akwai maganar tarbiyya. Kin fito daga gidan tarbiyya da biyayya da ladabi da duk abubuwan da suka dace. Da kuma muhimmiyar tarbiyya ta aure wacce ta dace ba sai na miki dogon bayani ba. Ke gwana ce a wannan ɓangare. Na tabbata. Abin da nake so a gamsar da ni kishin da yake damuna shekara da shekaru. Kin san cewar a duk lokacin da sunanki in aka faɗa ji nake zuciyata tana wani harbin uku uku.
Haba.
Haba, can ai murmushinki kaɗai ma kashe min gaɓoɓi yake.